Ku saurara Duniyar Ɗan Auta TV.
Ba za ka shige mutum ba?
Na tuno shi yana bani mamaki. Kai jama'a, kai ba nemowa kake ka bata ba. Ita take nemowa ta yi wahala ta yi da ƙarfinta da jikinta ta je Saudiya aikin nan da Larabawa. Alaikum salam.
Salamu alaikum.
A'a, alaikum salam.
A'a, Ramatu.
Eh? Sannunku. Ina nan ina magana ni kaɗai. Sannunku da zuwa.
Yawwa, sannu ka.
Ku shigo.
Yawwa.
Ku shigo.
Salamu
Sannunku, sannunku.
Ina wuni?
Lafiya. Lafiya lau. Lafiya.
Bismillah ya Allah.
Koma daga can kai. Koma kusa da shi.
To da nan mana.
Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya?
Ina gajiya.
Ya gida?
Lafiya.
Ya ƙoƙari? Ya haƙuri?
Lafiya muna
A dinga haƙuri da mu. A dinga haƙuri da mu.
Barka da yamma.
Sannu Muhammad.
Ina gajiya?
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Kun zo kalau?
Alhamdulillah.
Kuna tafi ashe.
Wallahi muna tafe.
To ya gidan?
Lafiya ƙalau.
To madalla. Kai ma kwana biyu na ce ban ganka ba, kalau dai ko?
Ai yanzu ma wani abu ne ya taso ni.
To.
Ina zaune a gida aka yi sallama da ni.
Eh.
Ina fitowa sai na ga auta ne yanzu.
Eh.
Na ce lafiya auta da wannan lokaci haka fatsar fatsar? Ice ai matsala ce a gidansa. Na ce wace irin matsala? Ice kaji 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 ta bayani.
Kaji, kaji. Yau.
Munanan abubuwa na tashin hankali yaron na yawa ya ɗaga min hankali.
Haka ne.
Yaya za a ce muna raye?
Haka.
Muna doron ƙasa. Yarinya ma aurar da ita ta zo ta riƙe mana iya shege irin wannan.
Gaskiya ne.
Hmm?
Gaskiya.
Wannan wani irin ɗanyen hukunci ne?
Haka ne.
Iya shege.
Kina raye ina raye, saboda mahaifinta ya rasu mu ba za mu yi mata faɗa ba kenan?
Iya shege fa kace.
Kwarai kuwa.
To kai shiru, ban dakatar da kai ba.
Haƙuri za a yi.
Ai ban gaya miki iya shegen da ta yi ba, ki bari in fara gaya miki Kai kai, ka saurara min kaji.
Ai, ba sai ka faɗa ba.
In fara gaya miki filla filla irin abubuwan da ta yi. Mijinta bayan an ce aljannata tana ƙarƙashin ƙafarsa, amma cin mutuncin yau daban, na gobe daban, na jibi daban. Ta kai har yarinyar nan zai fito zai fita wajen sana'arsa da neman ɗan abin da zai nema, ta kama yarinyar nan ta tare ƙofar ɗaki. Kai kai, na ce ka bar ni in sauka. Ta haka ta buɗe hannuwa tana neman ta kai masa kutufo. Haka fa ya zo ya gaya mu. Kamar yadda ba kenan ko me take so?
Kana guri ne? Kana guri?
Kai kai, ka saurara mun nace. Yarinyar nan kuma idan Allah ya sa yau, kin san yau da gobe sai Allah.
Haka ne.
Baka dan samu abin da zaka samu ka bayar a cefa ne ba, ke da Allah ya hore ba sai ki dan yi abin da zaki yan dabarun ku na mata ba.
Dakata, dakata Muhammadu, ban tsaye da kai ba. Wannan aure ni ban ji daɗin sa ba.
To.
Ɗaya kenan. Na biyu, yarinyar nan da ta zo da arzikin ta garin nan. Dan tsaba arzikin da ta zo da shi, yarinyar nan ta fita har biyo ta ake yi. Alhazai ne suka ringa zuwa gurin yarinyar nan take. Ta ce sai yaron nan ta aure shi, aure ba riba. Ni ban ga riba auren nan ba, ba haihuwa aka yi ba.
Gaskiya.
Kullum abin da ta zo da shi ya ƙare, babu komai.
Gaskiya.
To shi riba aure
Hatta kai ta kawo 'yar jarin daddawar tawa ta zo tana karɓa, haba.
Ramatu, riba aure fa a zauna lafiya shine riba aure.
A wallahi ba shi bane. Ribar aure zaman lafiya, arziki, haihuwa.
Haka ne.
To ai wannan Allah ne duk yake yi.
Ƙwarai kuwa.
Amma mu a namu ɓangaren riba aure ka zauna lafiya da wanda kuke zaune da shi.
Gaskiya.
Da arziki da haihuwa da koma mai ke tunani Allah ne yake bayarwa ba mutum ba. Amma abin da yake akwai ta fa wuce fazance a kansa ma har ta dawo kaina. Yaron nan gaya min yake yi, ta ce ni ne nake na cinye mata kuɗin hajjinta, na cinye mata kuɗin hayarta, duk gidajenta da take aiko da kuɗi ma daga ƙasa mai tsarki, gidaje huɗu kawai na iya gina mata, na cinye takwas, 12 kenan, kuɗi 12 ta aiko, gidaje 12 ta aiko. Ba haka muka da kai ba?
A tsire mai ƙarya.
Muhammadu, wannan ɗa da kake gani ba yi da kirki.
La.
Ba dan ta haɗo su yanzu ba, yaushe wanda ya kawo kafarsa gidan nan ya ce ya zo gaishe ni? Ai ko banza ni uwarta ce da ya gama cinye mata dukiyarta shine zai koro min ita, ya ta bushe ƙarara.
Har mai baro na safa ya kawo miki kalwa.
Yaushe? Ni ba wata kalwa, ni nake siyan kalwata.
Me ya zo ya gaishe ki ko ba ya zo ya gaishe ki ba, wannan al'ada ce. Ni magana nake akan shari'a, ni ba magana nake akan al'ada ba. Domin idan za ka yi gyara zance kake akan shari'a ba akan al'ada ba.
Akan Allah da Annabi.
Dan bai zo gaishe ki ba, ai wannan faɗa za a yi masa a ce me yasa baka gaida surukanka, ai ba daidai bane.
Idan ga tashin tashi.
Yanzu ba filin da gangare ya siyar fa.
Amma a
Sun siyar fa, sun cinye kuɗi. Wannan fili da ka zo ka karɓi kuɗi.
Wannan fili na tafa na gangare fa.
Eh.
Sun sai da shi fa. Sun cinye, yanzu da ta zo take gaya min.
Filin da na je na siya, ai takardun suna hannuna.
To an je an yi takardun bogi a kotu, sun sai da su.
Iye?
Ta siyar.
Me amfanin wannan auren?
To waye siyar? Ita ta siyar?
Su suka siyar, suka cinye ita da shi.
Ta siyar. Ta siyar. Ba yanda ban da ita ba, ba yanda ban da
Wai ina yarinyar nan take ne?
Ke kina ina?
A tunda magana ce ta manya.
Ina take?
Ta fito.
Dan me ba za a kira ta ba?
Ai ba yake nan.
Dan me ba za a kira ta ba? Rakiya!
An wazance sintir.
Ke Rakiya! Yaki.
Yanzu za a zance bintir.
Ni wannan aure ya rubuta takardar ta ya bata kawai. Gwara ta koma ma Saudiya ta je ta ci gaba da aiki.
A'a, a'a, babu zancen koma Saudiya. Zaman aure ta zauna a gidan mijinta shine a ala, ba wai zaman Saudiya ba.
Ki zo nan.
Waye na ta a Saudiya?
Ki zauna a nan.
Ai saboda ke ta je kuma kun dawo tare, ba shikenan ba? Ke me ya tsakaninki da mijinki? Ya je ya yi min bayanai gaba ɗaya, ba abin da bai gaya min ba.
Ni Haka ne.
Ki gaya kai ka tsaya. Ki gaya min tsakani da Allah abin da yake faruwa tsakaninki.
Ke da na ce ba zan zo ba.
Tsakanina da shi, tun da na aure shi bai taɓa ban ficika na kuɗin cefane ko na abinci ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.
Bai taɓa baki ba?
Bai taɓa bani ba.
Wata kullaha.
Kullum sai dai in girka abinci, in ba nama ba zai ci ba. A siyo nama a saka komai, sai dai ya zauna ya cinye ficika. To yanzu kuma komai nawa ya ƙare. Sai na ce bani kuɗin.
Shi bai kawo ba, amma in aka dafa ba nama ba zai ci ba?
Ba zai ci ba.
Ka ji fa, ka ji fa. Ƙarfin hali barawo da sallama.
Ke zancen fili na gangaren Sadau wanda na je na siya da kuɗi da aka na karɓa a wajen mahaifiyarki, gata takardu ai suna waje na. Ina filin yake? Yanzu take mun bayanin an sayar.
Eh, fili.
Shi aka siyar aka yi.
Aka siyar.
Ya cinye
Aka Ya kama ta aka kai ta asibiti.
Da wani takardun?
Eh? Ko kuwa ba a yi haka ba?
Kai.
Dan wannan zazzaɓi da aka riƙe na malaria da ka san kowa ya yi ya zama maja. To shine ba ni da ko sisi ya san shine ita kuma wallahi na ga tana fafar fafar. Gaba a tabbala bala za ta faɗi.
Au, zazzaɓin ne ya cinye kuɗin fili guda.
Yawwa, allura bakwai aka yi mata sai da ta yi kowa ɗaya ɗaya yake zazzaɓi.
Kana ka saurara min da Allah.
Ba fa haka ba ne ba fa kawo. Kaji yasa na dinga siyo masa kaji, in siyo masa kaji, in soya masa kwai, in hada masa shayi da bombita da madara ya cinye.
Soya mana dai, a soya mana dai.
Ni ina ci ne?
Soya mana. Ba ƙauna ce ta ka ba, ke kin ce kin ci a maka.
Ye?
Ni kuma ban ci ba, na ce.
Wannan maganar Muhammadu kanin mahaifinki wannan ko ba ni da rai wannan shi zai riƙe ki. Kika ce wai ya cuce ki, gida 12 kika aiko a siya sai.
Babu fa abin da bai gaya min ba.
Ni na gaya ma haka.
Ice gidajen ki kin aiko a gina miki guda 12, guda huɗu na iya sai miki, amma ragowa takwas na cinye kuɗin.
La ilaha.
Wa ya faɗa?
Sannan a Gashi a gidajen hayar ma yanzu in na karɓi kuɗin gidajen hayar, ragowa guda hudun ma bana kawo miki.
Wa ya faɗa? Wa ya faɗa? Ka ce kai ba sasanci kai ba, zuwa kai kai ba aure kawai.
Ka gayan ko baka gayan ba? Kai ba haka ka gaya ba.
To waye daga tsakaninka da Allah na gaya wa waye?
Ƙarshe ma kin buɗe baki zaki ɗura min ashar.
Illallah.
Haka ya ce mu. Wallahi sai in koɗa mamari.
Da la ila ba zo da kai ba da kai da
Koɗa maka mari, baka gayan ba, ba haka muka yi da kai ba, a ƙofar gida kai sallama da ni ka gaya.
Ga hira ka faɗa ka ce ba haka muke da kai ba. Ka gani?
To yanzu ni ne ma ƙarya kenan.
A'a dai gaskiya ka gani kawai dai ka ɗan gwada dai amma dai ba kai ƙarya.
Yanzu Muhammadu ka dakata.
Tam.
To yanzu ka san me nake so?
Tam.
Tun da auren nan ba zai yiwu ba.
In juwa.
Kai.
Ina magana kana magana.
Allah ya baki haƙuri.
Tun da auren nan ba zai yiwu ba. Kawai ya bata takardar ta haƙura.
Ba haka za a yi ba. Ke dai yarinya, Allah ya miki albarka.
Allah ya mana albarka.
Kuma Allah ya baki haƙuri.
Allah ya ba mu haƙuri.
Ki ya wallahi zan bige ka. Ki ya haƙuri.
Ya haƙuri dai.
Irin haƙurin da kika yi baya, Allah ne kawai zai saka miki.
Gaskiya.
Yanzu ma ki ɗora akan nan.
Yawwa.
Amma fa ba wai yana nufin zaki koma gidansa ba yanzu.
Kai.
Yanzu ba yana nufin zaki koma gidansa.
Ya za ka sha talele ko? Shike da.
Zama dai Allah ya riga ya kaddara mijinki ne, to amma abin da za a yi yanzu, ni na kafa wannan dokar daga yau.
Ta.
In dai yana son ta koma gidansa, to kuɗin cinta da shanta da suturarta na wata guda zai riƙa kawowa gidan nan duk wata.
Ina so. Kai.
Na kafa masa doka.
Alhamdulillah.
Sai ya kawo na wata 6, rabin shekara, mun ga irin yadda takun ludayinsa ya kama tukuna.
Shikenan Muhammadu, komai.
Idan abin ya yiwu ya gyara halinsa, wasa lamun kitabi, sai da yarinya ta koma ɗakin.
Haka ne.
Amma in ba haka ba, to da kanka ka warware aurenka, igiyar aurenka ka warware ta.
Nana shi na ban zo da kai ba.
Baka zo da ni ba?
Wallahi da na
To yanzu da ka zo da ni ba. Haka za a mayar ma da yarinyar turosan banza, turosan wofi, baka san cin ta ba, baka san shan ta ba, baka san suturar ta ba.
Kawai kaya ta lere. Kawai kaya ta lere.
Da ita za ta zauna tana ci da kai, kai baka san da cinta da shanta da suturar ta a wuyan ka yake ba.
To da baka zo da hi ba ma na saurare ka.
Haka ne.
In ban da daraja ta ma ka shigo gidan ma.
Dan Allah to ayi haƙuri wallahi.
Tun da ka aure yarinyar nan fa yanzu take gaya mun baka taɓa zuwa ka gaishe ta ba.
Wallahi wallahi ran nan ma kalwata wallahi mai mahin ni ne ban ta ne kar a ce ni ne ni na sa aka kawo miki.
Da ka sa aka kawo biyan sa kai?
Ni ban kan shi ba ma.
Na ce biyan sa kai ya ma shi ma ya sa aka kawo.
Wallahi ba zan iya kwana a gidan ba ni kaɗai.
Wallahi sai dai ka mutu.
Allah ko wallahi gani zan gadon yayi min girma.
Zai cinye ka a gidan ya cinye ka. Ba gidan Ba gidanka ba ne ne?
Wallahi Allah gani. Wallahi gani zan fame ka te min girma.
Da kafin ka aure ta ba a gidan kake kwana ba?
Haka ne. Amma sabo.
Muhammadu. Na ce idan ba zai iya kwana a gidan ba ya koma gidan iya shi gidansu.
Wannan shi ya ragewa.
Eh, in ya gama kawo na wata ɗaya ya ta koma.
Wannan Ya rage nasa ko ya zauna a gidan.
Kuma kwana ɗaya, kwana ɗaya.
Kai, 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 zauna. Zauna.
La ilaha illallah.
Yace ko kai a gidanka ba a maka faɗa ne kai? Ba ku da mafaɗa?
Wannan hauta ne a gidansu ne Muhammadu.
Shine wai dan Kuma ragowar manyan duk sun mutu saura shi kadai.
Shi yasa. Haba.
A tausaya mini.
Ai ba za a tausaya ma ba, mu je.
Allah dan annabi.
Wallahi ba mai tausayi.
Maraya ne ni dan Allah ta koma.
Wallahi, wallahi, wallahi.
Ke ki saba ke mana ki ce kina son mijinki.
Wace ce za ta sa baki? Ke Ko kallon sa karki.
Kin gani?
Ita ma marainiya ce.
Ke tashi koma ɗaki.
Ita ma marainiya ce.
Tashi tafi ki shiga ɗaki. In ji ne sai kana kallon ta.
Bari mu je mu sasa.
A'a.
Je ina? Ina zaka? Wallahi zan bige.
A ɗakin za ka bi ta?
Wallahi sai in bige ka.
Ai mata ta ce.
A ɗakin na za ka
Matarka ce ba wanda bai ce ma ba matarka ba ce, amma wallahi ba za ta koma gidanka.
Yanzu da na san wallahi tallahi da na zo da kai ɗin nan za ka sa a sa ni a jak. Wallahi tallahi.
Ka sa kai. Tashi ka fita.
To.
Ka tashi ka fita nace.
Na san yadda zan.
Ka fita.
Kwana ɗaya in baka kawo kuɗin nan ba magana ta wargaje ta da
Ai ba zancen kwana ɗaya ba ne, kuɗin wata zai kawo na shi miki.
Kar ya tsallake ni ai.
Ya tsallake ma mana, ai ya tsallake aurensa.
A wai da ɗakin na zai bi ta.
Shashashan banza, shashashan wofi. Kuma? Allah ya sauke.
Wannan ɗan kuma shi da matsalar
A'a, ba wata matsalar ƙwaƙwalwa. Daman kafin a yi auren mahaifinsa ya gaya mu. Ai yana kan wani siraɗi, sai dai Allah ya sauke.
To Allah ya bashi lafiya.
Eh, Allah ya sauke. Kuma abin da za a yi, na san ku da tausayi.
Bokitin kokon na zai fasa mu.
Na ce na san ku mata da tausayi, kar wani abu ya sa ya zo ki sake yarinyar nan ta koma gida.
Ina ya ga fuskar da zai zo.
Yawwa.
Ina ya ga fuskar.
Ni zan koma.
To, Muhammadu.
Allah ya sauke.
To.
Ki aiko min da daddawa da Allah dan ta waje na ta ƙare.
Yanzu na shanya ta.
A aiko da ita.
Eh, yanzu na To hi kenan.
Sai in ba yara kuɗin. A huta lafiya.
To.
Madalla.
To hi kenan. Oh Allah ka rufa mana asiri. Wannan wani irin yaro ne? A jajibe jajiban ki na tsiya. Manyan mutane masu arziki suka zo kika gida yanzu ana yawo da ke a mota, ni ma an canja min gida.